Da Allah ku ɗan saurari jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kafin daga bisani mu zo mu sharhi akan bayanin nasa.
Whichever way, by all means necessary, you must have electricity and you will not pay for estimated bill anymore. A promise made will be a promise kept. If I couldn't keep the promise and I come back for second term, don't vote for me. That's the truth. Whichever, unless I give you adequate reasons why I couldn't deliver. Whichever way.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abin da yake cewa a wannan jawabin a dunkule shine ya yi wa 'yan Najeriya alkawari cewa zai samar musu da wadatacciyar wutar lantarki. Wannan na ɗaya daga cikin muhimmin alkawura da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya a shekara ta 2023. A cikin jawabin nasa ya ce idan bai samar muku da wutar lantarki wadatacciya ba, to idan ya dawo a karo na biyu ya ce a sake zaɓarsa, a sake ba shi dama, to kada ku ba shi dama. No vote for me, abin da shugaban ƙasa ya ce. Amma ya yi wata togaciya cewa har sai ya ba ku gamsasshiyar hujja, gamsasshen dalili akan dalilin da ya sa bai samar da wutar lantarki wadatacciya ba. Yanzu dai shekara ta 2027 muke tunkara, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna kwaɗayinsa na sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Shin shugaban ƙasa ya cika wannan alkawari na samar da wadatacciyar wutar lantarki ko kuma bai cika ba? Idan bai cika wannan alkawari ba, shin ya ba ku hujja gamsasshiya da kuka gamsu cewa wannan dalilin da ya bayar na rashin samar da wutar lantarki ya kai a gamsu da ita a sake ba shi dama kamar yadda ya faɗa da bakinsa?
If I couldn't keep the promise and I come back for second term, don't vote for me. That's the truth.